Alaikum wa rahmatullahi 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin sabon bidiyon mu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna mana yadda ake canza suna ko date of birth a jikin email naka. Kamar misali, email ɗinka ne ka buɗe, to kake so ka canza suna ko kuma ka canza date of birth na jikin shi. Abu na farko kenan. Sannan zan nuna mana yadda ake ɗora namba akan email. Ma'ana kai ne kake so ka ɗora lamba contact ɗinka ko in ce SIM ɗinka ya cika. To daga nan kana so kake ɗora namba akan email ɗinka don gudun ɓata ko da zuwa wani lokaci. Sannan kuma zan nuna mana hanya ta uku yadda inda ka ko da ka ajiye lambobin akan email ɗinka, za ka na ganin namba nawa ne akan email ɗinka. Sannan kuma shine za ka yi confirming ina da lamba kaza akan email ɗina. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yauwa, abin da za ka fara yi shine abu na farko, kamar yadda na gaya muku, yadda za ka canza sunanka a jikin email ɗinka. Hanya ce mai sauƙi. Kamar yadda kuka sani, mutum yana shiga email ɗinsa ta hanyoyi daban-daban. To amma ni na zaɓi wannan hanyar ne, zan shiga ta cikin setting na wayata. Da haka bayan ka shiga cikin setting, za ka zo ka duba ka ga inda aka rubuta account. Kamar yanzu nan gashi nan, sai in duba. To sai ka ga wane email ne kake so ko kuma kake za ka canza suna ko kuma za ka canza date of birth a jiki, ko ma dai me kake so ka canza, ko profile hoto ko mene ne, duk za ka iya canzawa ba tare da ka sha wahala ba. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta Google account. To daga nan zai ɗan yi searching kaɗan. Bayan ya gama searching kuma zai buɗe ma. Daga nan gashi nan ya buɗe mana. To a nan za ka zo inda aka rubuta personal info. Daga nan kun ga ga hoton da yake a kai, misali gashi. Kun gani? To yanzu idan ina so in canza hoton, misali gashi, zan iya choosing daga wayata, sannan zan iya ɗauka. Kun gani? Sannan gashi nan abu na gaba, ga sunan email ɗin na. Shi ma kamar yadda kuke gani, idan ina buƙatan canza shi, gashi nan name za ka iya dannawa ka canza. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga Shamsu Tech. To yanzu in ba shi kake so ba, za ka iya canzawa daga nan. Kun gani? To ta wannan hanya za ka iya canza. Sannan kuma abu na gaba, idan kana so ka canza date of birth naka, shi ma kamar yadda kuke gani hanya ce mai sauƙi da za ka iya canza date of birth naka. Kun gani, gashi nan? Kun gani? Gashi nan, misali in kana so ka zaɓa nan ma gashi nan 1995. To in kana so ka canza shi nan ma sai ka zaɓi abin da kake so ka canza shi daga nan. To kun gani, in ka yo ƙasa gashi nan, ko da gender kake so ka canja, komai dai za ka iya canzawa. Kun gani, ga phone number na nan, ga profile photo ɗina, kowanne da inda nake amfani da shi. Wannan ina amfani da shi a ɓangaren YouTube, wannan ina amfani da shi ne a wani ɓangaren daban. To kun gani ta nan. To gashi nan, in kana so ka canza password ma gashi nan, za ka iya canza password ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Kun gani? To sannan abu na biyu da na yi muku alƙawarin zan nuna muku shine yanda za ka ga lambobin da suke akan email ɗinka. To shi kuma don ganin yadda ake yi, za ka zo nan gurin inda aka sa people and sharing. To ta wannan hanyar za ka iya ganin dukkanin lambobin da suke akan email naka. Kun ga gashi nan da aka rubuta nan contact, gashi nan ina da lambobi kamar haka, sai ka danna. Sai ka ga lambobin guda nawa ne za su yi display a kai. Sannan kuma wannan hanya biyu ce da ake iya ganin su. To kun gani? Gashi nan dukkansu ga su nan lambobi ne da suke kan email ɗina. Kun gan su? Ga su nan kamar haka, ga su nan. To waɗannan lambobin duk lambobi na ne da suke akan email ɗina. Sannan akwai hanya ta biyu da za ka ƙara ganin lambobin da suke kan email ɗinka. Ita kuma za ka zo ka buɗe browser da kake amfani da ita. Bayan ka riga ka buɗe browser da kake amfani da ita, sai ka rubuta contact.google.com. Kun gani kamar haka. To amma yanzu kamar yadda kuke gani yana ɓangaren ganin shi sosai. Misali sai in danna nan. A wato yanzu bayan ya ɗan yi searching kaɗan ya gama, za ku ƙara ganin su. Kun gan su nan, idan ba ku manta ba su ne lambobin da na nuna muku a ɗazu. Gashi nan. Kun ga wannan hanyoyi ne guda biyu da za ka iya ganin lambobin da suke kan email ɗinka.
Kuma in ka ajiye namba a nan, kamar yadda muka yi ta faɗa a baya, kun san lambobi ne da in ka ajiye, in dai ba ka manta email ɗinka ba, insha Allahu ba za su ɓata ba. Sannan abu na ƙarshe, hanyar da zan nuna ma yadda za ka ɗora namba akan email ɗinka. To yanzu zan shiga cikin phone ɗina. Misali, sai ka danna 08 kaza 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 kaza. Yauwa, sai ka danna create contact. Bayan ka danna create contact, sai ka danna nan gurin, gashi nan kamar haka. To bayan ka danna, za ka ga wata alama a nan gurin, gashi nan kamar haka. To sai ku duba, kun ga nan duk email ne. To duk inda ka zaɓa a nan za ka yi saving, ga SIM 1, ga SIM 2, ga phone in kana so ka ajiye akan waya, nan kuma in kana so akan email. To sai ka zaɓa akan email ɗin da kake so ka ajiye. Yanzu ni misali ina amfani da wannan ne, to sai in zaɓa in ce a nan zan save. Sai ta baka dama ka sa a dukkanin abun da za ka sa a matsayin number, suna kenan, sai ka danna save.